Har yanzu akwai 'yan matan Chibok 82 a hannun 'yan Boko Haram. Shugaba Tinubu ya yi Allah wadai da harin 'yan bindiga a Filato. Tsutsa ta lalata amfanin tumatir na miliyoyin naira a Najeriya. Mutane da dama na cikin mawuyacin hali bayan guguwa ta ɗaiɗaita a Iraki. Saudiyya za ta biya wa Siriya bashin da Bankin Duniya ke binta. Yau dai muna Talata 17 ga watan Shawwal, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 15 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aishat Haruna Galadima. Har yanzu akwai 'yan matan Chibok 82 a hannun 'yan Boko Haram, yayin da aka cika shekara 11 da sace 'yan matan sakandaren Chibok da ƙungiyar Boko Haram ta yi a jihar Borno. Har yanzu akwai 'yan mata sama da 82 da basu koma gida ba. An sace 'yan matan ne a ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2014. Wannan mummunan al'amari na sace 'yan matan ya tayar da hankalin duniya a lokacin. Mai magana da yawun ƙungiyar masu fafutukar ganin an saki sauran 'yan matan, Jeff Okorofo, ya ce har yanzu iyayen waɗanda 'ya'yansu ba su koma gida ba na rayuwa cikin ƙunci. Cikin abubuwan da ƙungiyar ke buƙata sun haɗa da faɗawa iyayen 'yan matan 82 da 'ya'yansu ba su koma gida ba ƙoƙarin da ake yi na kuɓutar da su, da kuma fitar da rahoton Janar Ibrahim Sabo kan sace 'yan matan da kuma sanin irin matakin da gwamnati ta ɗauka ga waɗanda ke hannu. Sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce abin kunya ne ga gwamnatin Najeriya ko kuma gazawar jami'an tsaro na ƙasa na kasa ceto sauran 'yan matan shekara 11 da sace su, inda ta ce hakan ya nuna cewa gwamnati bata damu da 'yan ƙasarta ba. Muna jin ciwo duk lokacin da muka tuna sace 'ya'yanmu aka yi. Muna buƙatar gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen ganin ta ceto sauran 'yan matan, samar da tallafi ga waɗanda suka tsira da kuma hukunta masu laifi, in ji sanarwar ƙungiyar. Gwamnatin Najeriya dai ta sha yin alkawarin ceto sauran 'yan matan na Chibok, sai dai har yanzu babu labarinsu. Shugaba Bola Tinubu ya nuna ɓacin rai da kuma kaɗuwa kan kashe mutane da wasu 'yan bindiga suka yi a ƙaramar hukumar Basa ta jihar Filato. Shugaban ya yi Allah wadai da lamarin ya kuma miƙa ta'aziyarsa ga al'ummar jihar, inda ya buƙaci a nemi hanyar warware rikicin da kuma samar da zaman lafiya. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ya fitar, inda Tinubu ya nanata muhimmancin haɗin kai ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila. Dole ne shugabannin al'ummomi da na addini da kuma siyasa su zo su haɗa kai don daƙile waɗannan hare-hare da suka addabi jama'a, in ji Tinubu. Aƙalla mutum 50 ne suka mutu a harin da 'yan bindigar suka kai jihar a cikin daren Litinin. Ƙungiyar masu noman tumatir a Najeriya ta bayyana fargabar samun ƙarancin tumatur da tsadar tumatur saboda ɓarnar da wata tsutsa ta yi wa ɗumbin gonakin da ake noma shi a sassan ƙasar. Dubban manoma ne alkawarin ya shafa waɗanda suka zuba kuɗinsu wajen yin noman tumatir ɗin, amma hatsabibiyar tsutsar ta mamaye shi. Inda ƙungiyar ta ce tuni suka fara ganin tasirin ta'adin da tsutsar ta yi wa gonaki. Ƙungiyar manoman tumatur ta koka cewa tun farkon watan Maris ɗin shekarar nan suka fara ganin ɓullar fitinanniyar tsutsar tumatir ɗin da ake kira Tuta absoluta, inda ta yi wa ɗumbin gonaki mummunar ɓarna a wasu jihohin arewacin Najeriya. Dubun dubatar fararen hula ne suka tsere daga sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a Sudan, bayan 'yan tawayen RSF sun karɓe iko da sansanin na Zamzam da ke yankin Darfur. Ƙungiyar da ke kula da ƙaura ta duniya ta ce akalla mutane 400,000 ne suka tsere daga sansanin, yayin da ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta MSF ta ce yawancin mutanen sun yi tafiyar kilomita 70 a ƙafa domin isa garin Tawila, inda yunwa da ƙishin ruwa suka galabaitar da su. Altayyib Idris Baraka, jami'in gwamnatin Sudan a yankin Darfur, ya ce an kai munanan hare-haren ne sansanin Zamzam, inda RSF suka kwashe kwanaki 3 suna kai ruwan wuta. Dama dai mazauna sansanonin Zamzam da Abu Shouk na fama da ƙarancin abinci.
Ma'aikatar lafiya a Iraki ta ce sama da mutum 800,000 ne suke fama da matsalar numfashi bayan guguwar da ta ɗaiɗaita tsakiya da kudancin ƙasar. Wani jami'i a yankin Muthanna ya ce mutum 700 daga cikinsu na cikin mawuyacin hali. Haka lamarin yake a wasu yankunan ƙasar. Hotunan da aka yada a intanet sun nuna yadda sararin samaniya ya turnuƙe da ƙura mai launin ruwan goro. An kuma samu katsewar wutar lantarki yayin da aka soke tashi da saukar jiragen sama. Makarantu da kasuwanni sun kasance a rufe, sannan asibitoci sun cika makil da marasa lafiya. Hukumar hasashen yanayi a Iraki ta ce an samu tashin guguwar ne sakamakon rashin zubar ruwan sama da ya janyo fari a ƙasar. Rahotanni na nuna cewa Saudiya na shirin biyan bashin da Bankin Duniya ke bin ƙasar Siriya a wani matakin farko na taimakon sabuwar gwamnatin Siriya tsayawa da ƙafarta. Bankin Duniya na bin Siriya bashin dala miliyan 50. Biyan bashin zai baiwa ƙasar damar samun tallafi don sake gina ƙasar, ciki har da gyara wutar lantarkin da yaƙi ya ɗaiɗaita. A watan Janairun bana, Amurka ta ɗauke wa Siriya takunkumin watanni 6 domin ba da damar kai agaji ƙasar. Sai dai kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa wannan ba lallai ya yi tasiri ba. To, da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mai sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Har yanzu akwai 'yan matan Chibok 82 a hannun 'yan Boko Haram. Shugaba Tinubu ya yi Allah wadai da harin 'yan bindiga a Filato. Tsutsa ta lalata amfanin tumatur na miliyoyin naira a Najeriya. Mutane da dama na cikin mawuyacin hali bayan guguwa ta ɗaiɗaita su a Iraki. Saudiya za ta biya wa Siriya bashin da Bankin Duniya ke binta. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.